أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تهلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الشهر الحرام ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a 3 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026. Yau ma cikin yardar Allah subhanahu wata'ala da ganin damarsa da yarjewarsa, ya yi ikon nasa ya yarje mana mun dawo don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma tare da fassara shi bisa ga hanya ta magabata, wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah yi masa rahama. Iyayen mu nayuwa, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Muna ƙara addu'a ga jagoran mu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Samahatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Allah ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Mataimakin malam na biyu Sheikh Abubakar Dalhatu Kantana, Allah ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Muna ƙara addu'a ga shugaban ƙungiya da daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da shugabanninmu na jihohi, ƙananan hukumomi da rassa da mu almajiransu, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna, Allah ka haramta ma wuta cin naman jikinmu. Muna ƙara addu'a wannan jiha ta Yobe, Allah ƙara mata zaman lafiya da aminci da arziki da wadata. Gwamnatin jihar Yobe, Allah ya tsare ta. Muna addu'a ga shi Honorable Speaker, Honorable Buba ko?
Buba Mashiyo.
Buba Mashiyo. To shi ma Allah ya kama hannunsa. Amana da Allah ya dora a kansu, Allah ya ba su ikon saukewa da shi da 'yan majalisunsa. Chief of Staff jiya yana nan da shi muka buɗe wannan karatu.
Yau ma ya zo.
Yau ma yana wurin ko? To Chief of Staff, Allah madaukakin sarki ya kama hannunku. Muna addu'a ga Emir of Damaturu, wato ku bani sunansa.
Ba Shehu Hashim.
Ba Shehu Hashim, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsawaita rayuwarsa, da sauran shugabanninmu na jiha da ƙananan hukumomi da wannan yanki. Allah ka amintar da mu, ka ƙara mana zaman lafiya. Tafsirinmu bana zai tashi a Suratul Ma'ida, kasancewar bara na ƙare Suratul Nisa'i. To ni ma ina fatan Allah maɗaukacin sarki kafin Allah ya anshi rayuwata mu ɗan samu ko da sauka ɗaya mu yi. To wannan ne dalilin da yasa na roƙi alfarma ga iyayenmu cewa za mu tashi a farkon Suratul Ma'ida. Kafin mu shiga karatu, zamanmu a wannan kujerar ba shi ke nuna mun iya ba, ɗaliban ilimi ne mu. Duk wanda ya ji mun yi kuskure, ƙofa a buɗe take. Fatanmu gaba ɗaya Allah ya sa mu tsira da imaninmu, Allah kuma ya sa aljanna ta zama koma a gare mu. Saboda haka har yanzu mu ɗaliban ilimi ne, ƙofa a buɗe take, wanda duk ya ji kuskure ya zo ya mana gyara kuma za mu karɓa. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya dawo da hankulan malamanmu, ga sunan an yamini wa shama'il sujjadan lillahi wa hum dakhiruna. Idan sun ji kuskure za su yi mana gyara kuma za mu karɓa. Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu. Allah ramma mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Na'am.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
Na'am.
إن الله يحكم ما يريد.
Suratul Ma'ida madaniya. Ita wannan sura an saukar da ita a garin Madina ne. Wa ayatuha, ayoyinta 122 aya. Tana da ayoyi 122, a Hafsu kuma 123. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da surar take karantar da mu, bayanul halal wal haram. Tana bayyana mana halal, tana bayyana mana haram. Wa rabtu zalika bil aqidati al islamiyya, an kuma daure wannan tare da aqida ta musulunci, anna Allah ilahu wahid, Allah abun bauta ne shi kadai. Fala haramun illa ma harrama Allah, babu wata haram sai haram din da Allah ya haramta. Wala halalun illa ma ahalla Allah, kuma babu wata halas sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halasta. Wa yudkhilu hadha fil qawli wal amal, kuma wannan zai shiga cikin aiki, zai shiga cikin magana, kama sayati, kamar yadda zai zo fi mahallihi insha Allah, a mahallinsa idan Allah ya so. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama ga bayinsa, arrahimu mai jin kai gare mu. Allah kai mana rahama, Allah ka ji kanmu. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya ce kullu amrin zibarin lam yubda bi bismillahi fa huwa abtar. Duk wani al'amari da za a fara ba a fara shi da sunan Allah ba, wani abu mai kakkiya albarka ne. Saboda haka duk abin da za mu idan za mu yi shi mu ce mene? In za mu karɓa, idan za mu bayar, idan za mu ɗauka, idan za mu ajiye, idan za mu saka, idan za mu ci, idan za mu sha, idan za mu kwanta, in za mu tashi, duk abin da za mu yi mu ce mene? Ba da Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai ga bayinsa. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani. Ina masu imani? Ya ayyuhal ladzina amanu, o ba ku da yawa a Damaturu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani. Allah ya ce aufu bil uqudi, ku cika alƙawarra. Duk alƙawarin da kuka kulla, Allah ya ce ku cika shi. Al'uqudul mu'akkada allati bainakum wa bainallahi wan nas, alƙawarra waɗanda suke tabbatattu, waɗanda suke tsakanin ku da Allah da kuma ku da mutane. Wal wafa'u, tare da cika wannan alƙawarin. Cika wannan alƙawarin ya kasu kashi biyu. Al'uqudi yanqasimu ila qismaini, alƙawarra sun kasu gida biyu. Al'uqudu bainal abdi wa rabbih, alƙawari tsakanin bawa da ubangijinsa. Wa kuma wal uqudu bainan nasi, da alƙawari da ke tsakanin mu mutane. Akwai alƙawari tsakanin mu da Allah. Allah madaukakin sarki Ya ba mu labari wa iza akhadha rabbuka min bani adama.
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Me muka ce?
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Bayan Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adamu, Allah ya sa hannunsa mai albarka ya shafi gadon bayan Annabi Adam. Duk wanda za a haifa a duniyar nan sai da muka haɗu gaban Allah subhanahu wata'ala, da na da da na yanzu da waɗanda za a haifa nan gaba. Allah ya tara mu ya tambaye mu, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Kalubaliya gaba ɗaya muka ce Allah kai ne Ubangijinmu. Shahidina, mun shaida, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kar ku zo ran tashin alqiyama ku ce alƙawarin da kuka ɗauka gaban Allah kun gafala. Aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Na'am. Allah ya ce au taqulu, ko ku ce inna ma ashraka aba'una min qablu, ai mu mun tashi mun samu ubanninmu suna shirka ne, wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mu kuma zuriya ce da ta biyo bayan su. Afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, yanzu a hallaka mu da abin da mabarrata suke aiwatarwa, za a hallaka ku. To akwai alƙawari tsakanin mu da mutane, shi yasa Allah ya yi ba Annabi Isma'il a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa zukur fil kitabi Isma'il.
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Innahu kana sadiqal wa'di.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Allah ya ce wa zukur fil kitabi Isma'il, ka ambata a cikin littafin Annabi Isma'il, innahu kana sadiqal wa'di. Annabi Isma'il ya kasance mai gaskata alƙawari, mai cika alƙawari ne, wa kana rasulan nabiyya, kuma shi manzo ne na Allah madaukakin sarki kuma annabin Allah ne. To da alƙawarin da ke tsakanin mu da Allah da alƙawarin da ke tsakanin mu da mutane dukka gabaki ɗaya ana buƙatar mu cika shi, don Allah ya ce da mu wa aufu bil ahadi innal ahada.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce wa aufu bil ahadi, mu cika alƙawari, innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawari ya kasance abin tambaya a gare mu. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari a cikin littafin sa Jami'ul Bayan fi Ta'wil Ayyul Qur'an ya ce wa aulal aqwali, mafi cancantar zance, fi zalika indana fi sawabi, a cikin wannan a wurin mu wurin sakamako, ma qala Ibn Abbas, shine abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Wa anna ma'anahu, ma'anar ya ayyuhal ladzina amanu, ya kodin da kuka yi imani, awfu bil uqudillahi ta'ala, ku cika alƙawuran Allah madaukakin sarki, aujabaha alaikum, wanda Allah ya wajabta akan ku, wa auqadaha, kuma ya wato ya kullata, fi ma ahalla lakum, cikin abin da Allah ya halasta a gare ku, wa harrama alaikum, da abin da Allah ya haramta a kanku, wa alzamakum fardakum, ya lizumta muku farillanku, wa bayyana lakum hududahu, Allah bayyana mana iyakokinsa. Wa inna ma qulna zalika aula bis sawabi, kuma ko da mun ce wannan shine mafi cancanta a sakamako, min gairihi, daga waninsa, min al-aqwali, daga zantuttuka, li'anna Allah azza wa jalla, domin Allah mai girma da ɗaukaka, atba zalikal bayan, ya bibi bayan wannan bayani, amma ahalla li ibadihi, akan abin da Allah ya halasta wa bayansa. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ko da kuka yi imani, awfu bil uqudi, ku cika alƙawarra, uhilla lakum, Allah madaukakin sarki ya halasta a gare ku, wa hurrima alaihim, kuma Allah ya haramta a kansu, wa ma aujaba alaihim min fara'idihi, da abin da Allah ya wajabta na farillansa. Fa kana ma'lumun bizalika, wannan sananne ne da wannan, an qauluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki, aufu bil uqudi, mu cika alƙawarra, ai amrun minhu ibadahu, al'amari ne daga gurin Allah wanda ya umarci bayinsa, bima alzamahum min fara'idihi wa uqudihi, cikin abin da ya lizumta musu na farillansa da kuma alƙawarransa. Sai Allah ya ce uhillat lakum bahimatul an'ami, Allah ya halatta mana dabbobin ni'ima. Hiya al'an'amu kullaha, su ne dukkan dabbobin ni'ima gabaki ɗaya, in dai dabba ce ta ni'ima, tun daga kan raƙumi har kan tantabara, Allah ya halasta mana. Qala al-allamatul Qur'an Imam Shinqiti Imamu Shinqiti ya kawo mana cikin Adwa'ul Bayan fi Idahi Qur'an bil Qur'an, yace wata haqiqu, magana wacce take ingantacciya ta gaskiya, annal an'amu hiya al azwaj as-samaniya. Yace waɗannan dabbobi na ni'ima su ne dangogin nan guda takwas da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana su a cikin Alƙur'ani, samaniyata azwaj.
ثمانية أزواج من الدأن اثنين ومن البقر اثنين.
Wa min al-ma'ad sunaini.
من الدأن اثنين ومن المعز اثنين.
Kula zakaraini.
قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Nabi'uni bi ilmin.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce samaniyatu azwaj, dangogi ne guda takwas. Din da kaga raƙumi akwai raƙuma, mace raƙumi kenan ko? Din da kaga sa akwai saniya. Din da kaga rago to akwai matarsa tinkiya. Din da kaga bunsuru akwai matarsa akuya. To waɗannan su ne samaniyata azwajin, dangogi guda bakwai. Haka kuma Alqur'ani ya ambace su Alaramma: wa min al-ibli sunaini wa min al-baqari sunaini.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Allah ya ce wa min al-ibli sunaini, daga cikin raƙuma ai dangogi biyu ne, akwai raƙumi akwai matarsa mai raƙuma. Wa min al-baqari sunaini, sa akwai matarsa mene? Saniya. To shi yasa zaka ji Alqur'ani Allah yana cewa khalaqakum min nafsin wahida.
خلقكم من نفس واحدة.
Summa ja'ala minha zawjaha.
ثم جعل منها زوجها
Wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj.
وأنزل من
Wa anzala lakum min al-an'ami.
وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج.
Allah ya ce khalaqakum min nafsin wahida, Allah halice mu daga rai kwara ɗaya, ashe tushen mu duk ɗaya ne gabaki ɗaya.
يزرعكم فيه ليس كمثله شيء.
Wa huwa samiul basir.
وهو السميع البصير.
Allah ya ce khalaqakum min nafsin wahida, Allah ya halice mu daga rai kwara ɗaya, shine Annabi Adam. Duk wata kafafa kaga wai Babarbare na hura hanci, wai duk wanda ba Babarbare ba kirdi, ƙarya ne. Ba wani kirdi. Yawa, ba wani kirdi. Ko ka ji Bafulatani na daga kafada, wai duk wanda ba Bafulatani ba kado, ƙarya ne. Ko Bature ya ce wai duk wanda ba Bature ba black, ƙarya ne. Ko Balarabe ya ce duk wanda ba Balarabe ba ajami, shi ma ƙarya ne. Manyan mutane, malam Bahaushe wai shi duk wanda ba Bahaushe ba tubabbe, shi ma ƙarya yake yi. Asalinmu daga rai ƙwara ɗaya ne, khalaqakum min nafsin wahida. Allah ce ya halice mu daga rai ƙwara ɗaya, summa ja'ala minha zawjaha, Allah ya sanya mu wannan ran mata. Wa anzala lakum, Allah madaukakin sarki ya saukar a gare mu, ai wa halla lakum min al-an'ami, Allah ya halatta mana daga dangogi, wato dabbobin ni'ima, samaniyata azwaj, dangogi guda bakwai. A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa Allahu allazi ja'ala lakum min al-an'ami litarkabu minha.
الله الذي جعل لكم من الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Allah ya ce Allahu allazi ja'ala lakum, Allah shine wanda ya sanya muku al'an'am, wato dabbobin ni'ima, litarkabu minha, dan ku yi hawa a kansu, wa minha ta'kuluna, kuma daga cikin su akwai waɗanda kuke ci. A wata ayar ya ce fatiras samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا.
Wa min al'an'ami azwaja.
ومن الأنعام أزواجا.
Yazra'ukum fihi.
يزرعكم فيه ليس كمثله شيء.
Wa huwa samiul basir.
وهو السميع البصير.
Allah ya ce fatirar samawati wal ardi, shi ya kaji halittar sammai bakwai da kasai bakwai. Ja'ala lakum, ya sanya muku, min anfusikum azwaja, daga kawunan ku matan da za ku aura, wa min an'ami azwaja, haka su ma cikin dabbobi Allah ya sanya auratayya a tsakaninsu. Sai Allah ya ce yazra'ukum fihi, Allah madaukakin sarki yana tsirarwa a ciki.
Laisa kamithlihi shay'un, babu wani mai kama da Allah subhanahu wata'ala, ba wanda ya kama da Allah da komai. Wa huwa samiul basiru, kuma Allah shi as-sami'u mai ji ne, al-basiru Allah mai gani ne. A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce walan ama khalaqaha.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Allah ya ce walan ama khalaqaha, dabbobin ni'imomin nan su ma Allah ce mun halitta su, lakum fiha dif'u wa manafi'u, a cikin su akwai wanda Allah madaukakin sarki ya tunkuɗe muku, akwai wanda kuke amfanuwa da su. A wata ayar Allah ya ce wallazi khalaqal azwaja kullaha.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك ما والأنعام ما تركبون.
Wal an'ami ma tarkabun. Allah ya ce wallazi khalaqal azwaja kullaha, ubangijin da ya halicci ma'aurata dukkan su, waja'ala lakum min al-fulki, Allah ya sanya muku daga cikin ababen hawan ku jiragen ruwa, wal an'ami da dabbobin ni'ima, ma tarkabuna, abubuwan da kuke hawa. A wata ayar ya ce wa minan nasi wad dawabi wal an'ami.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Inna Allah
إن الله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, wadda wabi da dabbobi, walan ami da dabbobin ni'ima, mukhtalifun alwan, Allah ce dukkan su mun saba laununukan su. Da wannan malamai suka ce duk wanda Allah madaukakin sarki ya misalta shi da dabbar gida, to Allah ya gama da shi gabaki ɗaya. Saboda ita dabbar gida da ita da dabbar daji, to ita dabbar gida jahila ce akan dabbar ina, dabbar daji. Kuma ka je ka tambayi mafarauta, idan masu farauta suka yi farautar zomo a daji, suka yanka shi suka bar jinin shi a nan wurin, to ko giwa ta zo wucewa ta ga wannan jinin sai ta tsorata, ba za ta sake jiki a wannan wunin ba, ta san akwai su halittu da suka kawo musu ziyara. Sababan da dabbobinmu na gida, kana kiwon raguna da tumakai, lahiyar ta zo ka zaɓi gabza gabzan raguna guda uku sai ka yanka a gaban sauran, sai su zare ma ido su ce la kaddara ta faɗa musu. Wala haka za ka gama yanke su top, ba wacce za ta iya tashi. Amma dabbobin daji, kwakwalwar da Allah madaukakin sarki ya ba su, to sai yasa Allah ya ce mukhtalifu lanwan, masu sabanin launi ne. Kazalika, kamar haka ne, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, abin sani masu tsoron Allah daga cikin bayin Allah su ne malamai. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne, Allah kuma gwani ne. A wata ayar Allah ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة.
Su kadai.
من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Gaba ɗaya.
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Wallahu.
والله عنده حسن المآب.
Allah ya ce zuyina linnasi, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, san sha'awa, minan nisa'i, daga mata, wal banina, da 'ya'ya, wal qanatiril muqantara, da dukiya wacce take a tarawa, min zahabi wal fidda, zinariya da azurfa, wal khayl musawwama, da abin hawa waɗanda suke kiwatattu lafiyayyu. A wancan lokacin dabbobi ne, a yanzu kuma sai mu ce motoci, jiragen ruwa, jiragen sama, jirgin ƙasa da sauran ababen hawa, wala na'ami, da dabbobin ni'ima, wal harsu, da hatsi. Sai Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya, waɗannan su ne jin daɗin rayuwar duniya. Wallahu inda husnul ma'ab, kyakkyawar makoma tana ga Allah subhanahu wata'ala. A wata ayar Allah ya ce innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه
Minas sama'i.
من السماء فاختلط نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام.
Allah ya ce innama, abin sani, masalul hayatid duniya, misalin wannan rayuwar ta duniya, Kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, fa khatalata bihi nabatul ard, ya cakuɗi da tsirran ƙasa, mimma yakulun nasu, daga abin da mutane ke ci, walan amu, da dabbobi na ni'ima. A wata ayar Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibra.
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Allah ya ce wa inna lakum, kuma lalle a gare ku, fil an'ami, dangane da dabbobin ni'ima, la ibra, Allah ce akwai abun lura. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا.
Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Allah shine wanda ya sanya muku nutsuwa a gidajenku. Waja'ala lakum min buyutil an'ami min juludil an'ami buyuta.
من جلود
Allah ya sanya muku daga fatocin dabbobi na ni'ima kuke yin gidaje khaima khaima da ake yi a da idan an tafi aikin hajji ko umra.
تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم.
Wa min aswafiha.
ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allah madaukakin sarki ya jero mana waɗannan ayoyi, duk suna bayani ne akan mene? Dabbobi na ni'ima. To amma idan kaga Allah ya buga misali mutum da dabba, to al'amari ya lalace. To kuma yanzu wasu rayuwar da suke yi irin rayuwar dabbobi ne. Shi yasa Allah yake cewa wallazina kafaru, kun ga su kafirai, yatamatta'una, suna jin daɗi.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah ya ce wallazina kafaru, amma kun ga su kafirai, yatamatta'una, suna jin daɗi, wa yakuluna, suna cin abinci, kama ta'kulu lan'amu, kamar yadda dabbobin gida, dabbobin ni'ima suke cin abinci. Karke dai wannaru maswallahu, wuta ita ce makomarsu. Duk yanda ka kiwata rago, wata rana a tukunya za a gan shi. Duk yanda raƙumi ya kai ga ƙoshi, wata ran a tukunya za a gan shi. Haka saniya, haka mai akuya, da duk sauran dabbobinmu na ni'ima. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce aufu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'ami, an halatta mana dabbobin ni'ima, illa ma yutile alaikum, sai fa abin da aka karanta a kanmu, waɗanda Allah madaukakin sarki ya haramta mana. Allah madaukakin sarki yana buga mana misali, am tasabu anna akasarahum yasma'una aw yaqilun.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يأكلون.
Inhum
إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce am tasibu anna akasarahum yasma'una aw yaqilun, shin kuna zaton mafi yawa daga cikin su suna sauraro ne ko suna hankalta? Allah madaukakin sarki ce inhum illa kalan'am, ai su ba su zama ba face kamar dabbobi. Kai, bal hum adallu sabila, kai waɗannan sun fi dabbobi bacewa ma akan hanyar Allah subhanahu wataala. Kaga al'amari ya lalace. Allah ya ƙara gaya mana wa laqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها.
Bayan nan
ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Ya suke alarama?
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Magana ta ɓaci.
أولئك هم الغافلون.
Allah subhanahu wataala ya ce wala qad haqiqa zara'ana li jahannama, mun halitta ma wutar jahannama kaseeran min al-jinn wal insi, mafi yawa daga cikin aljanu da mutane. Wallahi wasu Allah ya halice su ne kawai dan rabon wutar jahannama. Allah ka sa ba ma ciki. Ya suke? Lahum qulubun la yafqahuna biha, Allah ce suna da zukata ba su fahimtar komai. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanuwa ba sa iya ganin gaskiya da ita. Walahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa ba sa iya sauraron gaskiya da ita. Allah ce ulaika kalan'ami, waɗannan kamar dabbobin gida suke. Bal hum adall, kai sun ma fi dabbobin gida bacewa. Allah ce ulaika humul gafiluna, Allah ce waɗannan su ne gafalallu. Allah ya sa ba ma cikin su.
Amin.
Yan uwa al'ummar musulmi, daga cikin abin da zai raba mutum da wannan masifar, Allah ya raba ka da shiga wuta, akwai yawaita sadaka.
Kun san wayan izala wani suna aka sa mana alaramma, wai ko kai ko wakilinka.
Na'am.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ai asalin sunan ma da kai da wakilinka ne duk mu haɗu a gidan aljanna.
Allahu akbar.
Shi ne asalin sunan. Mu daina zama ba ma ba da gudunmuwa a addinin Allah. Kun ga wannan Ramadana, da zan yi rantsuwa ko kafara ba zan yi ba. Kun ga wannan taron namu, wallahi ba za a ƙara irin shi ba gaba ɗayan mu yadda muka haɗu a nan muna sauraron littafin Allah, to irin wannan taron ba za a ƙara yin shi ba sai dai a filin alkiyama.
Allah.
Yanzu bana wani ya ji tafsirin ƙarshe kenan. Allah ya sa ba ni ba ne. To mana ni ba ni da abin da zan yi a lahira, wallahi yanzu ba ni da aikin komai a lahira. A nan ne muke da aikin na karatu da karantarwa. Amma ina tabbatar muku wani ya yi tafsirin ƙarshe kenan a rayuwarsa. To ɗan uwa, yi amfani da damar da Allah subhanahu wataala ya baka ka taimaki addinin Allah da dukiyarka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa. Yanzu kaga kai in ka tashi ba da sadaka, ai ba yanda chief of staff zai bayar ba, ai ba haka zaka bayar ba.
Haka ne. Haka ne.
Ko kai matsayin ku da chief of staff?
Awa ne.
Kai ma ɗakin ka ma baka zama chief of ɗakin ka ba ma, ballanta za ka haɗa kanka da chief of staff. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya kuntata arzikin sa.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya kuntata arzikin sa, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Sannan ita sadaka da rai ake bayarwa yi. Ana ba da sadaka ne lokacin da kake da rayuwa. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, min qabli an yati ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa ta zo ta riski ɗayan ku, fa yaqula rabbi laula akhartani, ya ce ya Ubangiji ina ma jinkirta mini, ila ajalin qaribin, zuwa ga wani ajali wanda yake mafi kusa, fa asaddaqa, in yi sadaka, wa akun min salihin, in zamo cikin bayin Allah na ƙwarai. Walai yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah baya jinkirta mu wata in ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah mai ba da labari ne da abin da muka kasance muna aikatawa. Ya ku bayin Allah, mutum da cewa wasu sun tara sun mutu ba su ci ba. Inna mimman kana qablakum qad jama'u falam ya'kulu, lalle waɗanda suka shuɗe gabaninku sun gama tara dukiyar ba su gama ci ba, sun mutu. Wa banaw wa lam yaskunu, sun gama gina gidajen, sun gama gina filazozin, sun gama gina kamfanonin, ba su kai ga shiga ba, sun mutu. Wa qata'u libasa wa lam yalbasuha, an yanko ya diddika ba a kai ga sawa ba, an mutu. Wa amalu amalan falam yudrikuha, an gama burace burace ba a kai ga riskar wannan burin ba, an mutu. Walan tara insanin bi ahadika wafiya, ba kuma wani dan adam da zai cika maka alƙawarin da ka ɗauko. Ya ku bayan Allah, mai amfani da wannan damar da Allah madaukakin sarki ya ba mu, mu ba da gudunmuwa don taimakon addinin Allah. Ha antum haula'i tud'auna.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Na'am.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Wallahu al-ghani.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Idan mutanen Damaturu suka ki ba da gudunmuwa.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Idan chief of staff ya ki ba da gudunmuwa, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم.
Kum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce ha antum haula'i, ga ku ya ku bayin Allah, tud'auna litunfiqu fi sabilillahi, kiran ku ake ku ciyar da dukiyar ku a hanyar Allah. Faminkum man yabkhal, a cikin ku akwai marowata.
Ya jami'an mani'an wal dahr yarmuquhu mufakkiran min ayyi babin fihi yadlukuhu jama'ata malan fa fakkir hal jama'ata lahu ya jami'al mali ayyaman tunfiquhu. Ka tattara ka ɓoye, ga kwanakinka suna ta karewa, tunaninka ta wace ƙofa kuɗi za su shigo.
Allah su sosai yana yi saboda ni shaida.
Na'am, tunaninka ta wace ƙofa kuɗi za su shigo ka tara su. Jama'ata malan, ka tara, ka tara, fa fakkir hal jama'ata lahu ya jami'al mali ayyaman tunfiquhu. Ya kai mai tara dukiya, yaushe zaka ciyar da dukiyarka? In ka tashi ba da sadaka, ba da na mahaifiyarka. In ta rasu, Allah ya gafarta mata. In tana da rai, Allah ya raba ku lafiya. In ka tashi ba da sadaka, ba da mahaifinka. In ya rasu, Allah ya gafarta masa. In yana da rai, Allah ya raba ku da su lafiya. In ka tashi ba da sadaka, ba da na malaminka. In ya rasu, Allah ya gafarta masa. In yana da rai, Allah ya raba ka da shi lafiya. Kai ka ba da sadaka dan karan kanka, saboda fitinar rayuwa. Allah ya tunkuɗe maka dukkan wata musiba. Sadaka na ɗauke bala'i. Ya ku bayin Allah, ku yi sadaka. Sadaka na tunkuɗe musiba, sadaka na tunkuɗe bala'i. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon taimakawa. Allah ce uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutli alaykum ghayra muhillis saidi. Sai abin da Allah madaukakin sarki ya karanta a gare ku ghayra muhillis saidi, ba kuna halasta farauta ba, wa antum hurum, alhali kuna cikin harama. Wa min tahrimis saidi, daga cikin haramta farauta, wa antum muhrimuna, alhali kuna masu harama. Qala Ibnu Jarir al-Tabari, Ibnu Jarir yake cewa inna Allaha yahkumu ma yuridu, lalle Allah yana hukunta abin da yake nufi. Yani bi zalika, abin da Allah yake nufi da wannan, inna Allaha yaqdi fi khalqihi, Allah yana hukunci ga halittar sa ma ya sha'u, abin da yaso, min tahlili ma arada tahliluhu, na halasta abin da Allah ya nufin ya halasta, wa tahrimi ma arada tahrimahu, da haramta abin da Allah madaukakin sarki ya nufin ya haramta shi, wa ijabu ma sha ijabahu, da kuma wajabta abin da Allah ya so ya wajabta alaihim akan su, wa gairu zalika fi ahkamihi, da wani wannan cikin hukunce hukuncensa. Qala tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya maimaita mana irin ƙarshen wannan aya wurare daban-daban. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yuridu. Da Allah ya so, Allah ya ce maqtatalu, ba za su yaki ba, walakin Allah yaf'alu ma yuridu, sai dai Allah na aikata abin da yake nufi. A wani wurin ya ce inna Allah yudkhilu allazina amanu wa amilus salihati jannatin.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Inna Allah yaf'alu ma yuridu.
إن الله يفعل ما يريد.
Allah ya ce inna Allah yudkhilu alladhina amanu, lalle Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, jannatin, gidan aljanna. Allah ka sa da mu a ciki. Tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta. Inna Allah yaf'alu ma yuridu, Allah yana aikata abin da ya so. Ya zo a cikin Mafatihul Ghaib na Abu Abdullahi Muhammad bin Umar bin Hassan bin Hussein at-Tamimi ar-Razi, ya mutu hijira na da shekara 606. Kale ya ce inna Allah ya hukumu ma yuridu, Allah na hukunta abin da yake nufi. Wal ma'ana annahu ta'ala ahalla al-an'ama fi jami'il ahwali, Allah madaukakin sarki ya halasta mana dabbobin ni'ima ga dukkanin halin da muka kasance. Wa ba saida fi ba'd al-ahwali duna ba'd, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya halasta mana yin farauta wani lokaci, wani lokacin kuma Allah madaukakin sarki ya haramta mana. Shine abin da Allah yake nufi da inna Allah ya hukumu ma yuridu. Aya ta gaba sai Allah ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تهلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد.
Na'am.
ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Na'am.
وإذا حللتم فاصطادوا.
Wala yajrimannakum.
ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, la tuhillu sha'airallahi, kada wato ku halarta alama ta girmama Allah subhanahu wata'ala, wala sharal harama, haka kuma kada ku halarta watanni waɗanda suke masu alfarma, wala hadiya, haka kuma dabbar da za a hadaya wacce aka sanya wa alama, ma hada ila haram, wacce aka sanya wa alama zuwa ga harami, minan ni'am, na dabbobin ni'ima, walal qala'ida. Allah ya ce wala amin albaitul harama, da bayan Allah waɗanda suka dimfaro ɗakin Allah mai alfarma, bi an tuqatiluhum, da ku yaƙe su, yabtaguna fadlan min rabbihim, sun taho neman falala daga gurin ubangijinsu, bitijara da kasuwanci, wa ridwana, da kuma neman yardar Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza halaltum min al-ihram fasadu, ai amru abahatin, umarni ne da Allah madaukakin sarki ya halatta. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'an qaumin, kada kiyayyar ku da wasu mutane ta sa ku an saddukum an al-masjidil haram, ku kange su daga masallacin Allah mai alfarma, an ta'atadu alaihim bil qatl, ku ketar iyaka akan su da yaƙi. Wa ta'awanu 'alal birri, Allah ce ku yi taimakekeniya alal birri akan kyawawan ɗabi'u, alal birri akan nagarta, ai fi'il ma amartum bihi, aikata abin da aka umarce ku, wa taqwa, da jin tsoron Allah, bi tarki ma nahaytum anhu, da barin abin da aka hane ku. Wala ta'awanu, Allah ce kada ku yi taimakekeniya alal ismi akan sabo, al ma'asi kenan, wal udwani, da ƙetar iyaka, at ta'addi fi hududillahi, ƙetar iyaka akan iyakokin Allah. Wa taqullaha, ya ku bayan Allah mu ji tsoron Allah, khafu iqabahu, mu ji tsoron uqubar Allah, bi an tuti'uhu, mi masa da'a. Inna Allah, lalle Allah, shadidul iqabi liman khalafahu, Allah mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba masa. Al-Imam Jamaluddin da Ibn al-Qayyim al-Jawzi da Imam al-Baghawi sun kawo sababin nuzul hadhihi al-aya, sababin saukar wannan aya. Nazalat fi Hutsairu, ta sauka kan wani mutumi ne da ake kiran shi da suna Hutsair. Wasmuhu, asalin sunansa Shuraihu bin Zubai'ata, sunansa wato Shuraihu bin Zubai'a al-Bakri. Atal Madina, ya shigo cikin garin Madina. Wa kallafa kailahu kharij al-Madina, ya ajiye dokinsa a wajen garin Madina. Wada kana wahdahu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, ya shiga wurin mai gida, jagaba, shugaba na kan gaba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shi kadai. Faqala lin nabiy sallallahu alaihi wa sallama, yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: ma tad'un nasa ilaihi, me kake kiran mutane zuwa gare shi? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallam yace: ila shahadati an la ilaha illallah, ina kiran mutane ne zuwa ga shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma ni manzon Allah ne, wa iqamis sala, da tsayi da sallah, wa ita'i zakka, da bayar da zakka. Faqala, sai wannan mutum yace: haza hasan, a wannan abu da kake kira akai abu ne wanda yake mai kyau, illa annani, sai dai shi in ji shi, umara'an, yana da wasu shugabanni, la uqati wa amran dunahu, ba na iya yanke wani al'amari babu su. Wala alli aslama wa atabihim, akwai tsammanin zai musulunta kuma zai zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan mutanen. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, qala li ashabihi, Annabi yana gaya wa sahabbansa: yudkhilu alaikum rajulun min Rabi'a, wani mutum zai shigo muku daga kabilar Rubai'a, ya takallamu bi lisani shaytanin, yana magana da harshen shaytan. Annabi ya sha gaya wa sahabbansa wannan. Summa kharaja Shuraihu min indihi, sai wannan Shuraihu ya fita daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yana fita, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce: laqad dakhala bi wajhin kafir, hakika ya shigo da fuska ta kafirci. Wa kharaja Bi qafa gadir, ya fita kuma da wuya na yaudara, ya shigo da fuska ta me? Ta kafirci. Ya fita da wuya na mene? Da ƙeya ta yaudara, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk da malamai sun ce wannan sababin nuzul ɗin akwai maganganu a kansa. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa annanasa minal mushrikina, wasu mutane daga cikin mushrikai, ja'u sun zo, ya ummuna albaita yawmal fatih, suna damfara ɗakin Ka'aba, wato ɗakin Allah, yawmal fatih, ranar da aka buɗe Makka, muhallina bi umratin, suna daga murya sun zo don yin umra. Faqala almuslimuna, sai musulmai suka ce da su: la nadaw haula'i, ba za mu bar waɗannan mutanen ba, bal nugayyir alaihim, za mu canza su akan wannan abin da suka zo. Fa anzalallahu hadhihi aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Al-imam Ibn Qutayba yake cewa wa sha'airullahi, abin da ake cewa alama ta girmama Allah, huwa ma ja'ala Allahu alaman li ta'atihi, shine duk abin da Allah madaukakin sarki ya sanya alama wurin yi masa da'a. Fadan Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu la tahillu sha'airallahi, ya ku wadanda kuka yi imani, kar ku halasta alamomi na girmama wuraren Allah madaukakin sarki. Ai la tasabi hurmati sha'airallahi bi an taj'alu sha'aira dinillahi halalan lakum. Kar ku ɗauki abin da alama ce ta girmama Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah madaukakin sarki ya ce haram ne, kuma yarda shi halas a gare ku. Ta tasarrafu na fiha kaifa sha'una, kuna jujjuya shi yanda ku kuke so. Bal a'aha i'malu biha, ku yi bima bayyanahu lakum rabbukum, ku yi aiki da shi kamar yadda Ubangiji ya bayyana a gare ku. Wala tatahawanu bi hurmatiha, kada ku wulaƙanta abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta min shar'illahi, na shari'ar Allah subhanahu wata'ala. Qala Ibn Ashur, Ibn Ashur ya faɗa a cikin littafin sa At-Tahrir wa Tanwir, ya ce wa sha'ir jam'u sha'ira, alaman nan da ake cewa ta girmama Allah jam'i ne na sha'ira, bi ma'ana al'alama, wato alama da Allah madaukakin sarki ya sanya ta girmama shi. Akwai wurare da dama da Allah madaukakin sarki ya tabbatar da su cewa wurare ne na girmama Allah subhanahu wata'ala, kamar dutsen Safa, kamar dutsen Marwa. Allah ce: inna Safa wal Marwata min sha'airillah.
الصفا والمروة من شعائر الله.
Allah ya ce: inna Safa wal Marwa min sha'airillah, lalle dutsen Safa da dutsen Marwa alama ce ta girmama Allah subhanahu wata'ala. A wani wurin ya ce: zalika wa man yu'azzim sha'airallahi.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Allah ya ce: zalika wa man yu'azzim sha'airallahi, duk wanda ke girmama alama ta girmama Allah subhanahu wata'ala, fa innaha min taqwal qulub, waɗannan suna daga cikin alamar tsoron Allah da ke nunawa a zuciyar mutum. A wani wurin Allah madaukakin sarki ce: wal buduna jahalna lakum.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Allah subhanahu wata'ala ce: wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, a gare ku akwai alkhairi a ciki. A wani wurin Allah ce: laysa alaikum junahun, babu laifi a gare ku, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala daga gurin Ubangijinku. Fa iza afadtum min Arafatin.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Allah ya ce: fa iza afadtum min Arafatin, yayin da kuka kammala tsayuwa Arafa, Allah ce to fadhkurullaha inda mash'aril haram, ku yi ta ambatan Allah madaukakin sarki a inda alamomi na girmama Allah subhanahu wataala suke. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin littafin sa Zadul Basit, ya ce ma'ana sha'airullahi annaha manasikul Hajj, duk wurin ibada ta aikin hajji, to wannan alama ce ta girmama Allah. Kanat amatul arabi la yarawna Safa wal Marwa, Larabawa gaba ɗayansu ba sa ganin dutsen Safa da dutsen Marwa min sha'airin layi, da wato wuri ne na alama na girmama Allah. Wala yatufuna bainahuma, ba sa dawafi a tsakaninsu. Fa qala tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce: la tasihillu taraka, wato kar ku halasta barin wannan. Al-imamu Hasan al-Basri Yake cewa abin da ake nufi da sha'airin la shine dinin lahi kullu, addinin Allah gabaki ɗayansa. Ikrama da Ata suka ce hududun lahi, iyakokin Allah, duk iyakar da Allah madaukakin sarki ya saka ita ake kira sha'airin la. Al-imam al-mufassirina Ibn Jarir al-Tabari ya ce wa aula bi qawlihim, mafi cancanta ga fadar malamai la tahillu sha'airan lahi qawlu Ata, shine fadar Imamu Ata alladhi zakarnahu, wanda muka ambata shi min tawjihin ma'ana zalika ay la tahillu hurumatin lahi, kar ku halasta abin da Allah madaukakin sarki ya haramta, wala tudayyi'u fara'idihi, kar ku tozarta farillan Allah subhanahu wata'ala. Wala shahr harama, haka watannin Allah masu alfarma, asharul haram min sha'air zamaniyya, watannin Allah masu alfarma suna daga cikin alamomin girmama Allah amma na zamani. Wala tahillu alqitalu fi ashhurul hurum, kuma baya halarta a yaƙi a waɗannan watanni masu alfarma. Wasu watanni ne masu alfarma? Su ne Zulƙada, Zulhijja, Almuharram, Rajab. Su ne watanni guda huɗu kamar yadda Alƙur'ani Allah madaukakin sarki ya ba mu labari. Inna iddatash shuhuri inda Allahi suna ashara.
Iddatash shuhuri inda Allahi suna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard.
Minha.
Yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum.
Zalika ad-din al-qayyim.
Zalika ad-din al-qayyim.
Na'am.
Fala tazlimu fihinna anfusakum. Wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa.
Wa'lamu.
Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin.
Imam Fakhruddin Razi yake cewa wa'lamu, ka sani, anna shahr al-haram, wannan wata na mai alfarma, huwa shahrul ladhi kanat bil arab ta'zimuhu, su ne watannin nan da dama tun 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 tuni Larabawa na girmama su. Wa tuharrimul qital fihi, kuma suna haramta yaki a cikin sa. Qala tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah, lalle kidayar watanni a wurin Allah 12 shahran fi kitabillah, su ne watanni 12 da suka zo a cikin littafin Allah. Yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum, ranar da Allah halicci sammai bakwai da kasai bakwai, amma a ciki akwai watanni guda huɗu masu alfarma. To lokaci yayi yan uwa, amma ana rama ba sai ka jawo ayar ba. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'a wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Allah ya ƙara cewa alhajju ashhurun ma'lumat, ai aikin hajji watanni ne waɗanda suke sanannu. Da Allah ya ce wala sharal harama, ay yajuzu ay yakunahu isharatu ila jami'il ashhur. Wannan watannin ishara ce da ke nuna wa ga dukkanin watanni gabaki ɗaya, domin Allah ya gaya mana asharul haramu bisharul harami, sai ya ce wal hurumatu qisas, faman itada alaykum fatadu alayhi bimithli ma tada alaykum. Allah ya ƙara cewa yasalunaka an sharul harami qitalun fihi, sai Allah ya ce qul qitalun fihi kabirun. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wa shahr al-harama wal hadiya wal qala'id. To sai mu tsaya a nan inda muka yi daidai Allah hada mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. Rabbana ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.